Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na 16. 12 na dare. Oh my goodness, kinga Hanfa, na manta shaf na ɗauko mana ruwan wallahi. Safura ke faɗin haka, kwance suke ita da Hanfa a bed. Gama kallon su kenan, Dangal Indian movies suka kalla. Hanfa na doguwar hamma tana ƙoƙarin miƙewa ta zauna ta ce, "La ki ce fim ɗin nan ya ɗauke ki da yawa. Ke da kullum dare first thing you do it ɗauko bottle water guda biyu ki kawo ɗaki." Safura na ƙoƙarin miƙewa, sanye take cikin kayan baccinta purple na orange, wando ne iya cinya, sai riga mai spaghetti hand. Seriously, fim ɗin nan is interesting fa. Kin sani ba na kallon Indian movies at all, amma gashi na kalla wannan. Hanfa na tattara gashin kanta ta yi dariya haɗe da cewa, "Gashi har ya sa kin manta da ruwan shanki." Miƙewa Hanfa ta yi da sauri ita ma kamar wadda aka tsikara tana cewa, "Oh shit, Allah wata rana sai na yi kuli-kuli da Najib ɗin nan. Look at the time fa, ni har na ma na so na manta wayana da ke hannunsa, sai shegen makon tsiya ordinary data baya iya siya sai aron shortcut ɗin mutane." Safura sai dariya take yi tsakanin ku dai, tana ƙoƙarin ɗaura zani a jikinta don fita ɗauko ruwanta. Hanfa ta yi saurin ƙwace zanin daga jikin Safura tana ƙoƙarin ficewa cikin sauri tana faɗin, "Sorry sister in-law, please ki yi min afuwa, na ɗan rufa, kin gani ɗakin Najib zan je, ke kuwa kicin ne ba kowa a nan, promises you ko yau kowa ya kwanta." Girgiza kai Safura ta yi haɗe da rolling idanunta, "Ke dai uwar wayo kawai." Fita Safura ta yi daga ɗakin ta nufi kicin. Tunda ta sauko daga bene ta ji tsit, ko ina yayi shiru, duk an kashe wutar gidan. Oh my world, da na sani na ɗauko phone ɗina, everywhere is just dark. Tsoro sosai ya kama ta don ba ta son duhu ko kaɗan. Sauri ta ƙarasa tafiyar ta tana lalube har ta ƙarasa kicin ɗin. Ta lalube ta ƙarasa tana neman inda switch ɗin wutar kicin ɗin yake don a kunne ta ga haske. Hango wani statue ta yi a wurin window, so scary. Tsoro sosai ya shige ta, jikinta na kyarma sosai. Bata lura da ƙaramin turmin da ke ƙasan ba sai ji ta yi ta ci karo da wani abu mai tauri ta buge ƙafarta ta dama. Ihu ta saki haɗe da ƙoƙarin faɗuwa saboda firgita da zafin da ta ji. Ji kawai ta yi ta faɗa jikin wani an riƙo ta. Ta ƙara firgita ta yi sosai, ta ƙwara baki ta ƙwala kiran, "Mami, wayyo Allah na, mami na!" Haske ne ya bayyana sanadiyar kunna wutar kicin ɗin da mai taimakon nata yayi. Jikinta na rawa ta sake kwara baki za ta sake ihu don har lokacin idanunta a kulle suke. Ture ta aka yi da ƙarfi, da sauri ta buɗe idanunta haɗe da taimakon kanta don kada ta faɗi. Nasir ta gani a tsaye bakin firiji yana ƙoƙarin ɗaukar bottle water, fuskar sa tamkar bai san ma yadda ake dariya ba. Kyafta idon ta yi sau biyu, a take tsoron da take ji ta ji ya fice fat. Juyowa ya yi, Safura ta yi saurin ɗauke idonta daga kallonsa da take yi. Bottle ɗin ya buɗe ya ɗaga ya yi sipping kana yana ƙoƙarin rufe bottle ɗin ya kalli Safura a fakaice ya harare ta kawai ya yi ficewarsa. Taɓa baki Safura ta yi duk da bata ji daɗi ba, amma sai ta daure. "Don't worry Nasir, ka kusa dawowa gare ni." Ta saki murmushi ta ƙarasa wurin firij ta ɗauki ruwanta ta fice ita ma. Washe gari tun safe Safura ta yi shirinta ta sa Hanfa ma ta shirya. A ɗakin mami suka tarar da Nasir da Anti Safura ta wani ɗauke kai duk da zuciyarta na bala'in son ganin fuskar Nasir. Haka ta ɗauke ta daure ta ƙi kallon ko sashen da yake. Kallon mami ta yi ta ce, "Mun gama shirin, za mu tafi." Mami da ke zaune a ƙasan sallaya ta ce, "To Safura, a gaida min su Hajjo, ki ba ta haƙuri don Allah ba mu samu yi musu ban kwana ba." "To mami, za su ji insha Allah." Ta ja hannun Hanfa suka fice. Nasir da ke zaune a couch ya wani fuske abinsa yana tapping wayarsa, ya ɗan ɗago a hankali ya kalli mami ya ce, "Mami, da Lailan su Bena za mu tafi gobe." Anti da mami suka kalli juna. Anti ta ce, "Me yasa?" Nasir na ƙoƙarin ajiye wayarsa a saman center table ya ce, "Na samar mata wani aiki a kamfani ɗinmu. Kin sani mami, all Bena cared for shine Lela. Care for shine Lela ta samu miji ta yi aure, 'cause har muka yi aure da Bena kullum cikin feeling guilty ɗin kanta take. Ba zan manta da Nasir ya faɗa muryarsa na rawa har last word.
To me is Laila, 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 sunan ƙanwarta kawai take ta faɗa. Ya yi shiru yana ƙoƙarin saita kansa don kada kukan da yake riƙewa ya fito. Sauke ajiyar zuciya mami ta yi, ta ce, "Haka ne, ni kai na shaida ne da irin son da Bena take wa ƙanwarta Laila, duk da irin abubuwan da Laila ta yi mata a baya." Anti ce ta gyara zamanta ta ce, "Gaskiya Bena yar aljanna ce, ba wanda zai taɓa tunanin cewa Laila ba ƙanwarta ba ce ta jini." Nasir ya sa fingers ɗinsa ya goge hawayen da ke makale a fuskarsa ya ce, "Na yi wa Bena alkawarin zan kula da Laila har ƙarshen rayuwata, don haka ina so mami ku taya ni cika wannan alkawarin." Mami ta kaɗa kai haɗe da cewa, "Insha Allah, Nasir." Safara da Hanfa sun sha firansu a gidan Hajjo, amma na gidan Nafi, don haka gidan sai ya musu daɗi. Kawu ma ya dawo daga kasuwa don kawai ya yi bankwana da ɗiyarsa. Hanfa na fita ɗakin don ɗauko fura a firij, Hajjo ta riƙo hannun Safara ta kalle ta a tausayance ta ce, "Ki ƙara wa zuciyarki haƙuri da dauriya. Allah yana tare da ke kuma zai magance miki wannan matsalar nan ba da daɗewa ba." Hawaye ne suka sulala a kumatun Safura, ta kaɗa kai haɗe da saka hannu da sauri ta goge hawayen fuskarta. "Addu'a za ku ci gaba da taya na, Hajjo. Insha Allah farin ciki na zai dawo nan ba da daɗewa ba. Insha Allahu muna nan muna taya ki." Hajjo ta shafa fuskarta. "Allah ya miki albarka, Allah ya baki ikon karkato da zuciyar mijinki gare ki. Amin," kawai Safura ta iya furtawa. Daga gidan Hajjo direct gidan Ammin Bena suka tafi suka nufa. Sun samu Ammi ita ɗaya a gidan, sun sha fira sosai. Ammi ma sai da ta sake kwantar da wada Safura hankalinta. Safura ta yi wa godiya sosai, sannan suka miƙe suka fito. Suna ƙoƙarin fitowa daga ƙofar gidan, Laila na sako kai ciki. A rashin sani jikin Safura ya buge lodin kayan da ke hannun Laila. Ledoji suka zube. Wani irin kallon banza Laila ta yi wa Safura. Safura na ƙoƙarin dukawa ta ce, "Oh, so sorry." Ta sa hannu za ta ɗauko wani kwalin turare da ke ƙasa. Laila ta kamo hannunta da ƙarfi. Safura ta ɗago da ƙwayar idonta ta kalle ta. Cikin idonta Laila ta kalla ta ce, "No," in a rude manner. Hanfa da ke tsaye ta jawo hannun Sabura da sauri suka fice. Suna shiga cikin mota Hanfa ta fara magana cikin fushi sosai. "Wai mai wannan babe ɗin take nufi ne, huh? As in just see the way that act toward you. Ke ba diyar kowa ba sai shegen fi'ili." Da sauri Safura ta tsaye da Hanfa da cewa, "Ya isa haka, Hanfa. Stop saying all that. Dan kawai tana diyar Ammi sannan kanwar Bena shi yasa kawai take tolerating ɗinta." Hanfa na ƙoƙarin yi wa mota key ta ce, "Laila fa ba jinin su Bena ba ce." "What?" Safura ta faɗa a firgice. Mamaki sosai ta ji don ko a mafarki bata taɓa tsammanin haka ba. "Oh yes," Hanfa ta amsa ta. Shiru kawai Safura ta yi gaba ɗaya. She can't believe Laila is not really really a blood sister of Bena. Sun sha gyaran kayansu har da ya rai kowa ya je ya kwanta. Washe gari da sassafe suka shirya, simple breakfast suka yi. Nasir na ɗakinsa ya kira Najib a waya ya kai masa breakfast ɗinsa. Safura ce ta shiga haɗa masa cikin gaggawa, gaba ɗayansu suka tsira mata ido. Ɗago da kai ta yi haɗe da faɗin, "Amsa Najib, kai masa ya ci kafin mu tashi tafiya." Kallon su ta yi ta ga ita duk suke kallo. Kunya sosai ce ta rufe ta. Murmushi ta yi musu flashing kafin nan ta juya ta shiga kicin cikin sauri. Duka family ɗin nan except Nasir a tsaye bakin motoci biyu da za su yi tafiyar da su. Nasir ne ya fito daga cikin gidan yana amsa waya. Sanye yake cikin dark brown ɗin jallabiya, ya saka hularsa milk colour. Ba ƙaramin kyau yayi ba, tamkar wani Balarabe. Ƙarasawa yayi wurin mami yana ƙoƙarin buɗe bakinsa yayi magana suka ji mai gadi ya buɗe gate. Wata baƙar mota ta shigo. Fasa maganar yayi ya ƙarasa wurin motar ya buɗe wa Laila da ke ciki ƙofa ta fito. Sabura da hankalinta ke akan wayarta ta yi focusing sai chatting take yi da Suhaila tana faɗa mata yadda tafiyar ta zo mata a gaggawa. Ji ta yi hannun Najib da ke tsaye a kusa da ita ya yi tapping ɗinta a kafaɗa. Ɗago da ido ta yi tana kallonsa ta ce, "Ya aka yi ne, Najibu?" Da baki ya nuna mata sashen da Nasir da Laila suke yana saka mata kayanta a cikin boot ɗin motar. Idanun Safura ne suka sauka a kansu, take annurin fuskarta ya ɓace ɓat. Twisting ɗin lip ɗinta ta yi a kule. Najib ya ɗan matso dab da kunnenta ya ce, "Sister in-law, you have to start acting reality fast." Dan ya Nasir mutum ne mai matuƙar tausayi. To tell you the truth, saboda tausayi ya auri sister in-law Bena at the first place. Kallonsa ta yi da sauri, Najib ya kaɗa mata kai. Mami ce ta kalle su ta ce, "Najib, shiga mu je." Ta nuna motar da anti ke ciki da direba. The car is deep.
Safura da Hanfa sai su bi Nasir. Hanfa ta ɗan shagwaɓa fuskarta. "Ni mami, motar ku zan bi, please." Anti da ke cikin mota ta aika wa Hanfa da dakuwa. Some people call it waƙa. To babbar kwabo, ke wai ba kya jin kunyar wannan shagwaɓar da kike yi da girmanki? Hanfa ta tura baki ta wuce sumi sumi ta ƙara saurin motar Nasir. Tun kafin ta yi yunƙurin deciding gaba ne ko baya za ta zauna, ta ji muryar Nasir yana ƙoƙarin shiga seat ɗin direba, ya ce, "Zauna a baya, Joe." Wani irin kallo Hanfa ta wurga masa, ya watsa mata harara, "Ko ba kya ji ne?" Taɓa baki ta yi ta shige baya tana gunguni. Mami ce ta dafa Safura da tunani ya fara tafiya da ita. "Maza Safura, je ki shiga kema mu yi ta tafiya." Kada kai ta yi kawai. Tana ƙarasa wurin motar ta ga Laila ta shige gaban motar. Taɓa baki ta yi, sannan a zuciyarta ta ce, "Na miki afuwar zama a nan for now, but." Husky voice ɗin Nasir ne ya katse ta. "Ke, shiga mana." Wani abu ne ya zo ya tsaya mata a wuya yau. Ita ce Nasir yake kira da ke. Buɗe ƙofar motar ta yi ta shiga, ta banko ƙofar da ƙarfi dan haushi, har sai da Hanfa ta juyo ta kalle ta. Garin Abuja. Da yamman dare suka isa cikin garin, a makeken gidansu da ke unguwar Maitama a garin Abuja suka sauka. A ciki abincin da Najib ya fita ya siyo musu kawai suka ci, suka yi sallolinsu. Kafin nan Mami ta zaɓar wa Laila ɗaki da ke kusa da na Najib, ta ce ta je ta rinka kwana a ciki for the meantime. Washe gari tun ƙarfe 8 Safura ta farka, wanka ta yi ta saka material gown ɗinta mai shegen kyau, sannan ta fito ta shiga ɗakin Hanfa da ke facing ɗin nata. Tashi ta yi ita ma ta yi wanka a nan a tare suka fito suka nufi ɗakin Najib. Knocking suka yi, ya buɗe sanye cikin pajamas ɗinsa, fuskar sa ɗauke da barci sosai. Lumshe ido ya haɗe da cewa, "Good morning," yana doguwar miƙa. Safura ta gyara tsayuwarta sannan ta ce, "Ka yi wanka ka sauko ƙasa, za mu fara cooking classes ɗinmu daga yau." Hamma Najib ya yi haɗe da cewa, "Okay." Yana sa hannu yana ƙoƙarin rufo ƙofarsa ya ji an riƙe ta gam. Ɗago da kai yayi ya ga Hanfa ce. "Oh gosh, what now?" Harara Hanfa ta yi ta ce, "Don't keep us waiting." Ta saki ƙofar ta bi bayan Safura. Rufe ƙofar yayi ya jingina bayansa da ƙofar, idon sana limshewa da barci ya ce yake ji over. Ya ce, "Oh Allah, mai ya kai ni challenging super lawyer Hanfa?" Ƙarasawa ya faɗa kan bed ɗinsa ya ci gaba da barcinsa abinsa. Breakfast suka yi, lafiyayye baked potato, vegetable salad with baked beans and the crumbled egg. Suna ƙoƙarin jera abincin kenan a dining table, Mami da anti suka ƙaraso su ma. Gaishe da su suka yi, Mami ta ce, "Sannun ku Safura, lallai kina ƙoƙari koyar da wa'annan ajebota ɗin." Hanfa ta yi murmushi ta ce, "Mami, na sha faɗa muku I'm just a ajebota a jiki, amma a zuciyata ajebako ce." Dariya Safura da su Mami suka yi mata don yadda take illustrating. Dariyarsu ce ta katse lokacin da Laila ta ƙaraso wurinsu, sanye take da English wears, ta yi shirin zuwa aiki. Gaishe da su Mami ta yi, bata ko kalli inda su Safura suke ba. Miss Hanfa ta ɗan yi tsaki a ciki, sannan ta riƙo hannun Safura ta ce, "Mu je sister in-law, mu ci breakfast ɗinmu." Safura na ƙoƙarin shigewa kicin ɗin Nasir ya yi sallama ya shigo shi ma. "Kin shirya mu tafi ko?" Ya faɗa yana kallon Laila fuskar sa a sake. Murmushi Laila ta sakar masa haɗe da amsa masa da i. Wani irin abu ne ya tsaya wa Safura a wuya. Gaskiya ya kamata ta yi wani abu, if not tana ji tana gani za ta rasa Nasir ɗinta. Bayan sun yi breakfast, Mami ta kira ta zuwa ɗakin ta, zama suka yi, sannan Mami ta fara magana da a nutse. "Safura, mun yi magana da principal ɗinku akan aikin ki da kika baro." Safura ta ɗago da kai ta kalli Mami, dan da ma aikin ta kawai take tunanin yadda ta taho ba wani notice. Mami ta ce gaba, "Na yi mata magana akan su baki watanni ko 5 ne, kuma sun amince, don haka kada ki sa damuwa a ranki akan wannan." Murmushi sosai Safura ta yi, ta kalli Mami ta ce, "Na gode Mami, amma kau akwai taimakon da nake so ki yi mani." Mami ta muskuta ta kalle ta haɗe da cewa, "Komai kike so ni mai yi maki ce, Safura." Murmushi Safura ta yi ta ce, "Mami, ina so na fara aiki a kamfani ɗin Nasir." Da mamaki sosai Mami ta ce, "Aiki kuma Safura, ke da kike da aikin yi a hannunki?" Safura ta gyara zamanta ta ce, "I Mami, ba na son in zaman ina zaman gida ne." Kai Mami ta yi don wani tunani da ta yi. Maybe Safura ta yi tunani mai zurfi kafin ta yi maganar nan. She will have to help her.
And also zaman su a wuri ɗaya zai sa Nasir ya yi noticing ɗin Safura har feeling ɗinsa ya dawo gare ta. Ba damuwa, zan yi wa Nasir ɗin magana idan ya dawo insha Allah. Mami ta ba ta amsa. Murmushi Safura ta yi ta ce, "Na gode sosai, Mami." Kafin nan ta miƙe za ta fice, daga murya Mami ta yi haɗe da cewa, "Ku ɗan fita ke da Hanfa ki ga yadda unguwar namu take an jima idan rana ta yi sanyi." "To, Mami." Safura ta amsa mata kafin ta fice. Da yamma Hanfa ce ta shigo ɗakin Safura, sanye take da black Arabian gown, ta yi rolling da red gele, sai side bag ɗinta a kafaɗarta. "Oh my, look here," ta nuna Safura da ke ta faman kwasar baccinta a kan bed. Actually mafarki take yi da Nasir ɗinta. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.